Tana sauri za ta tafi asibiti ba da jini, amma ka tsaye da ita. Baka da imani ne? Kaga ta yi makala da mutumiyar banza ne? Ku ce ki tafi, hajiya.
Na gode.
Ba matsala.
Ire-iren ku ke je ake zagin jami'anmu na 'yan sanda. Ta tabbata kai ne baka da imani da har za ka sai da 'yancinka akan kuɗi. Hello, sir. Mun kama shi da hannu dumu-dumu. Ok, sir. Arrest him.
Musin, Musin.
Ba wani Musin Musin. Ya za a yi muna binciken mota kawai ka kama ka ce ta zo ta wuce?
Baka ga halin da take ciki ba? Irin ku ne wanda ba kwa tausayin mata. Ku ne kuke ja ake zagin 'yan sanda.
Me ya faru ne?
A ba komai, ranka daɗe. Wata muka tare yanzu, to sai zamanto ta ɗauko mara lafiya mace za su kai asibiti, sai muka ce su wuce su tafi.
Sun riga sun wuce?
Ta wuce, ranka daɗe. Ok, ba matsala.
Ci gaba da aiki.
Ranka daɗe, ƙarya yake maka. Bayan ta wuce motar jin kaɗan ya bi ta. Sannan kuma ya dawo ya same mu.
Kai, me ya haɗinka da wannan matan? Me ya haɗinka da ita da har za ka ansu kuɗi a hannunta?
Tana sauri za ta tafi asibiti ba da jini, amma ka tsaye da ita. Baka da imani ne? Kaga ta yi makala da mutumiyar banza ne? Ku ce ki tafi, hajiya.
Na gode.
Ba matsala. Je ka.
Zo na sallame su sun wuce. Na dawo cikin mota, shine na ɗauki lambarta da na kira ta a waya. Yanayin muryarta da na ji shine na tabbatar da bata da gaskiya. Shi yasa na ce ta ba da miliyan 1.5 ba tare da na san mutum ta kashe ba. Hello? To tsaya. Idan har kina son asirin ki ya rufu, farashin babu yawa. Naira miliyan 1.5 ne kacal.
Allah ya wadaran naka ya lallace. Yaushe za mu daina samun bara gurbi a cikin 'yan sandan Najeriya? Yaushe ne za mu daina samun bara gurbi a cikin mutanen da ya kamata a ce an fi da su fiye da kowa? Tir, Allah ya wadaran naka ya lallace. Kai, ku tafi da shi ku je ku kulle shi.
Sa.
Kai, ku tafi da shi wurin DPO, ni na ruwa da kai da Allah. Kai, idan ka fita ka tura mu wannan matan.
Hajiya, yallaɓai na son ganin ki.
Jami'in mu ya faɗa mana cewa kamar gawa kika je kika jefar a cikin ruwa.
Ba kama ba ce, mijina na kashe. Kuma na ɗauki gawar shi na jefar a ruwa.
Mijin ki ya kashe? Waye shi?
Abdulaziz Muhammad Sharif.
Abdulaziz Muhammad Sharif mijinki ne?
Eh, mijina ne.
Musin!
Sa!
Amin!
Sa!
Ku zo nan.
Oga.
Waya wanda yake kiranki?
Ɗan uwana ne.
Dan uwanki kuma? Waye shi?
Ansar ne ɗan uwana.
Dan uwanki ko dai saurayinki?
A ranka ya daɗe, ba saurayina ba ne.
Ke ki gaya mun gaskiya, ba na son wasa. Oh, to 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 to. Ansa wayan, ansa ta sa'a handsfree. In ji me zai gaya miki.
Na yi nadaman zuwa na gidanki da har faɗa ta faru tsakanina da mijinki. Rufaida, ki magana mana. Hello? Rufaida, ki magana mana. Me yake damun ki ne?
Kai, waye kai?
Waye ni? To kai wane ne da za ka yi min wannan tambayan?
Ni ɗan sanda ne, ASP Amar.
Ranka ya daɗe, lafiya? Me ya samu Rufaida?
A Rufaida ta faɗa tarkon 'yan sanda.
To, dan ranka ya daɗe, wani division kuke?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sanni ranka ya daɗe.
Zauna mana. Na ce ma ka zauna.
A ranka ya daɗe, nan ma yayi. Ranka ya daɗe, ni ne Ansar.
Ah, ina jin ka.
Ranka ya daɗe, ina Rufaida?
Tana can ɗakin tuhuma.
Tuhuma kuma ranka ya daɗe? Ranka ya daɗe, me ta yi?
Ta kashe mijinta ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa? Ranka ya daɗe, Rufaida na santa, mutumiyar arziki ce. Ba za ta iya kisa ba.
Kana Allah ya min shiru. Da bakinta ta faɗa min cewa ai ta kashe shi kuma ba tare da mun tursasa mata ba.
Ranka ya daɗe, ina neman wata alfarma a wajenka. Don Allah a bani dama in ga Rufaida. Za mu yi wata 'yan magana da ita.
Na baka minti 5, je ka.
Na gode. Maganan da ASP ya gaya min gaskiya ce? Ban yadda da abin da ya faɗa min ba, don na tabbatar ba za ki iya kisan kai ba.
'Yan sanda sun yarda da abin da na faɗa musu. Don haka kawai ka tafi ka bani wuri.
Ba ki da hankali ne? Ta ya kike tunanin zan fita in baki a cikin wannan mummunan yanayin? To ba zai yiwu ba. Don haka yanzu zan je in samu lauya. Zai zo ya yi belinki, ya fitar da ke daga cikin wannan yanayin.
Don haka abin da nake so da ke, ki gaggawan zuwa ki je ki sami ASP. Ki gaya mai cewa maganar da kika faɗa ruɗewa kika yi.
Idan na yi haka, gaskiya ce za ta bayyana, kuma za su tabbatar da cewa kai ne ka kashe min mijina.